Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da jam'iyyar APC ke ƙarin haske game da kalaman shugabanta na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar da wasu ƙa'idoji da jam'iyyun ƙasar nan za su bi lokacin yaƙin neman zaɓe. Tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo ya dangwarar da yin biyayya ga tsarin 'yan awaren jam'iyyar PDP. Ahalin siyasar ƙaramar hukumar birni sun ce kifi na ganin ka mai jar koma dangane da rashin kawo ayyukan ci gaba daga wasu 'yan siyasar yankin. Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai gwamnonin nan biyar da ke rikici da shugabancin jam'iyyar PDP ƙasa na ci gaba da fuskantar tsaiko daga mabiyansu, inda suke zarewa ɗaya bayan ɗaya tare da kome domin dai mara wa Atiku Abubakar baya. Ko a wannan rana dai sai da tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo ya bayyana ficewa daga waccar tawaga ta G5 tare da bayar da kyautar motoci 20 ga tafiyar Atiku Abubakar. Idan za a iya tunawa dai Ɗan Kwamban na daga cikin 'yan gaba-gaba wajen mara baya ga jagoran 'yan awaren PDP, wato dai gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, tare da mukarrabansa. Ko da dai ita ma a gefe guda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ci gaba da fuskantar matsin lamba tare da rabuwar kai tun bayan da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce ba za su mara baya ga tafiyar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba, sakamakon yadda jam'iyyar ta ɗauko tsarin nan na Muslim Muslim ticket. A don haka Babachir ya ce ya fi gane mara baya ga tsarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi. Tuni dai wasu daga cikin mabiya addinin Kirista magoya bayan APC ke nesanta kansu daga waɗancan kalamai tare da cewa Babachir ɗin ya yi waccan magana ne a ƙashin kansa amma ba da yawunsu ba. Dama dai wasu na cewa ita kanta jam'iyyar ta shiga ruɗani tun bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙudiri aniyar amfani da na'urar nan ta BVAS lokacin zaɓen 2023. Hatta shugaban jam'iyyar na ƙasa dai Sanata Abdullahi Adamu an jiyo shi na cewa Najeriya ba ta kai matakin da za ta yi amfani da wancan tsari ba. Waɗannan kalamai dai ya jawo cece kuce wanda har sai da ta kai jam'iyyar ta fito ƙarara ta bayyana cewa an yi wa kalaman Sanata Abdullahi Adamu gurguwar fahimta. Yayin wata ganawa da sashen Hausa na BBC, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Malam Bala Ibrahim ya ce duba da yadda waccar magana ke ci gaba da yamutsa hazo, ya zama tilas su fito su yi ƙarin haske kan abin da shugaban jam'iyyar APC ke nufi.
Damuwa ce, amma ba wai damuwa wacce za ta kawo damuwa ba. Damuwa ce ya nuna game da niyya ko kuma ƙoƙarin ganin an yi adalci ga kowa. Na ɗaya dai shugaban jam'iyyar nan lauya ne, kuma su lauyoyi suna cewa adalci baya tabbata sai an yi shi ta yadda ba wai kawai shi wanda aka yi wa ya yarda cewa an masa adalci ba, a'a, 'yan kallo ma su yarda cewa eh, an yi adalci. Saboda haka shi shugaban jam'iyya a wajen tattaunawa ne da wata tawaga wadda suka zo daga ƙungiyar Commonwealth domin saka ido akan yadda harkar shirye-shiryen zaɓe ke tafiya. Shine aka yi tambaya na cewa me zai ce game da shirye-shiryen da hukumar zaɓe ta yi akan wannan zaɓuɓɓuka da za a yi. Sai ce eh, lalle an yi shirye-shirye, ana kuma yin shirye-shirye, amma yana kira ga hukumar zaɓe ta tabbatar cewa ta shirya 100% ta yadda za a gamsar da kowa cewa eh, za a yi adalci. Saboda akwai wasu wurare wanda halin da ake ciki yanzu wannan magana ta amfani da na'ura, akwai wuraren da wasu wuraren na'urar ba ta aiki, wannan waya ta hannu akwai inda ba ta aiki. Yace to idan har za a samu irin wannan a babban birnin tarayyan Abuja, ina ga kuma wasu wurare na yankunan karkara. Don haka yana kira ga hukumar zaɓe ta yi shiri ta yadda ko ina da ina za a wadata da wannan abu.
Idan na fahimci ka, yana la'akari da irin su matsalar ƙarancin wutar lantarki kenan.
Ya yi maganan matsalar wutar lantarki, ya ce har yanzu tunda ƙoƙari wannan gwamnati take yi ta ga cewa ta shawo kan matsalar wutar lantarki, kuma wannan na'ura da za a yi amfani da ita tana amfani da batir ne. A baya An sha kuka da cewa a wasu wuraren batiran sun mutu kuma an kasa yin caji saboda rashin wuta. To don kar a sake maimaita irin wannan, ya kamata hukumar zaɓe ta shiri.
Wasu na ganin duk kokwanto game da wannan abu kamar ko ba a son a yi amfani ne da wannan na'urar, kuma duk wanda kamar yake ɗan ja da baya da na'urar ana zargin ko yana son kafa haka ta koma gudi haka ko a ringizo a lokacin zaɓe.
Wannan tsari na amfani da na'ura, jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari aka fito da wannan tsari. Ita ce ta uwa ta makarbiya wajen ganin cewa wannan doka ta samu wucewa a majalisa, kuma shugaban ƙasa ya sanya hannu.
Daraktan yaɗa labaran APC na ƙasa kenan Malam Bala Ibrahim. Hakan dai na zuwa ne a gabar da hukumar zaɓen ke bayyana wasu ka'idoji ga dukkanin yaƙin neman zaɓen jam'iyyu wanda ya shafi kuɗaɗen da za su kashe da ma irin gudunmawar da za a baiwa 'yan takara. Cikin takardar da ya fitar da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na hukumar Festus Okoye ya ce a wannan gaba ya zama wajibi dukkanin jam'iyyu su bi ka'ida da kuma dokar zaɓen ƙasa. A cewar Okoye, la'akari da dokar zaɓe sashi na 88 ya ce mafi yawan kuɗin da ɗan takarar shugaban ƙasa zai yi amfani da su yayin yaƙin neman zaɓe kada ya haura naira miliyan 5,000, kamar yadda dokar zaɓen sashi na 88 ɗin ƙaramin sashi na 8 ta bayyana ƙarara na dukkanin 'yan takarar gwamna kada ya kashe kuɗin da suka haura naira miliyan 1,000. Ta cikin waccar wasiƙa dai hukumar zaɓen ta kuma tunatar da jam'iyyu cewa wajibinsu ne su miƙa mata dukkanin wani rahoto da zarar ya samu. Gabanin wannan lokaci dai bari mu waiwayo nan Kano domin duba irin al'amuran da ke faruwa a tsakar gidan siyasar jihar. Tun a tsakiyar wannan mako ne dai jam'iyyar APC ta fara gudanar da yaƙin neman zaɓen gwamna a ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, wanda hakan ya bayar da dama ga wasu mabiya APC irin su Mariya Aliyu Darmanawa shigowa tare da godiya bisa yadda ta ce waɗancan yankuna sun karrama tsarin jam'iyyar APC.
A madadin kwamitin yaƙin neman zaɓe na Kano Santaral Gawuna Garo, wanda Garba Kore yake wakilta, shi kuma sakatare Aminu Bulagwale, muna yabawa sarkin Gaya da dagatan Gaya da hakiman Gaya yanda suka karɓi mai girma gwamnan gobe da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Murtala Sule Garo da tawagan mu ta Kano gaba ɗaya suka karɓe su, basu da yunwa da kishirwa ba, kuma suka jajirce aka fito da mutane da 'yan majalisu na Gaya da na Ajingi. Duk Allah ya musu albarka, Allah ya taimaka. Wallahi sun kyauta mana yanda suka fito da mutane a garin, kai ka ce babu wata jam'iyya gaba ɗaya sai APC.
Amma kina ina ke cewa an je an hayo mutane ne daga irin jihohin su Niger, Kaduna, Katsina.
Ai duk wanda ka gani kai kanka ka tabbatar cikakken ɗan Kano ne, kuma ɗan Gaya ne, ɗan Albasu ne, ɗan Ajingi ne suka fito suka yi babud mata da maza. Kai ka ga yanda mata suke ihu suke cewa sai APC, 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 kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ai mun gode Allah.
Ma'ana kuɗi kenan kuka bayar aka tara mutanen?
Wani kuɗi muka ba shi? Ai sunan ɗan majalisa kenan mai lakanin kuɗi Mahmud Gaya sunansa kenan, saboda ya kyautata musu, yana sane da su. Kuma wallahi ni na gaya muku APC gaba ɗaya za a yi daga sama har ƙasa. Saboda haka duk mutane su fito da ƙuri'unsu su dangwala wa APC. Yanda Garba Kore yake tsaye yake jajircewa a tafiyar Dr. Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, wallahi mu ba abin da za mu ce musu da shi da Aminu Bulagwale sai dai godiya.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan, wanda daga ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, hadimi na musamman ga Honorable Mai Fada Bello Kibiya, wato Aminu Himma Kibiya, muka jona maraba ga waccar tawaga ta jam'iyyar APC ƙarƙashin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar ƙananan hukumomin Kibiyar Ranar da Bunkure, to ga tawaga za ta sauka a wannan yankin namu, tawagar mai girma zababben gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Isufu Gawuna da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Garo, a madadin Honorable Mai Fada Bello Kibiya, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya, muna gayyata kowa da kowa a jihar Kano, musamman al'ummar ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure, musamman kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, a fito a nuna wa nan bawan Allah karɓa ta mutunci da daraja da bisa aikace-aikacen alherin da aka yi mana, musabar ta bamu da aka yi wa wannan yankin namu na ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure. Ina kira ga 'yan siyasa da kansiloli da ciyamomi da 'yan kasuwa da manoma, talakawa maza da mata, a fito a yi cincirin dan karɓar waɗannan bawan Allah a madadin shi kansa zababben shugaban ƙaramar hukumar Kibiya Honorable Alkasin Abdullahi Shike, dattijan arziki.
A madadin shi kansa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Rano Kibiya da Bunkure, Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya, sadaka maganin masifa. Duk da waɗansu suna ta cewar wai Rano Kibiya da Bunkure ba a APC ake ba, wai kan dan ƙwaya an kwari ake. Wannan maganar gangance da gangancin gangan.
Amma da me za a tallata jam'iyyar ta APC a wannan yanki, duba da ana ganin akwai shugaban da ya daɗe yana mulkar al'ummar, amma kuma ko da yaushe koka suke na game da rashin kawo masu abin da ya kamata a zuwar majalisa?
Da wa ake kokawa? Da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake kokawa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya mana aikin titi tun da ya tashi daga kwanar ƙarfi har kwanar Sumaila, yanzu ga ruwa nan ana ketawa a lunguna da sakuna wanda za a kai ƙarƙashin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. In magana wakili kake yi, shi da aka tura shi wakilta al'umma, yayin ya wakilta al'ummar wa ita maka ya bijirewa jam'iyya. Mu fa muna tare da
Batu ake na sanatan wannan yanki.
Ni kuma magana nake mata za a yi taro a ƙaramar hukumar
Me za a tallata shi da al'umma?
Aikace aikacen alheri da An samar da aiki, an gina tituna, an taimaki dan mai karatu, dan mai halo, an gina ajujuwan karatu, an gina Allah mai tabbatar ma in dai kai ba dan yankin ba ne ka je ka tambaya, amma duk dan yankin Kano ta Kudu ya san wannan.
Kamar wanne da wanne? Kamar wanne za a bada misali?
Shugaban ƙungiyar Abaje ta Afaifai kenan, Aminu Himma Kibiya. Ko da dai duk da wancan batu, wasu na cewa har yanzu ba su kammala ganin wakilcin APC a kujerar sanatan yankin kudancin wannan jiha ba, wanda hakan ta sanya a Latilas idan lokaci yayi za su sauya shi da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Honorable Bashir Shata Kabo na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Muna kira ga islamiyoyi da kuma malamai na Kano ta Kudu waɗanda suke ta alƙunutu akan wannan sanata da yake kai da dan Muhammadu Rasulullah alƙunutun nan kakkui da mu 'yan jam'iyyar APC da kuma mai girma gwamna. Ba mai girma gwamna ba ne ya ƙara ba wannan sanatan takarar nan ta wannan tenuwa da ake ciki. Wasu 'yan kita murmura ne suka haɗu suka bashi. Idan za a kuyi alƙunutu, ku yi alƙunutu iya wanda suka so wannan sanata ya koma wannan kujera, amma ba mu muke son ya koma wannan kujera ba. Kada alƙunutun nan ta zo ta shafe mu a wannan yanki na Kano ta Kudu, domin ba da sa hannunmu ba aka ƙara bawa sanatan nan wannan takara a jam'iyyar nan ta APC.
Yaushe ka samu labarin cewar al'ummar Kano ta Kudu suna nan suna alƙunutu kuma ga sanatan su?
Gashi nan a gidajen rediyo ana ta sawa Allah ya ba kawu wanda suka tsaye da wannan sanata dan Muhammadu Rasulullah. Mu dai ba da mu aka tsaye da sanatan nan, wanda kuma mai girma Abdullahi Umar Ganduje, domin da shi ma ya takura.
Amma ba buƙata bace ba ta watakil kusanta kai ga Allah ta a samu din su ma watakil a gefe guda suna nasu.
A wannan irin suna nasu, mutane sun ce ba a yi musu daidai ba shekara da shekaru, ba constituency project, babu aikin wuta, babu aikin ruwa. Ga gayan nan mun je gaya mutane suna ta hararan mu, banda ma Allah ya sa arzikin Abdullahi Umar Ganduje.
Amma duk dubin dubata al'ummar da aka ga an tara kace mutane suna harara ku.
Na Ganduje ne wannan mutanen, kana ji suna cewa sama wacece, tsakiya tsintsiya, kayan daɗi da wane ne da wane ne. To kaga wannan tsarin muke so mu gaya musu, dole fa mu tattara mu yi haƙuri mu bar wannan kujera ta Kano ta Kudu, domin kada ta zo ta ja mana wani abin da zai zama mana tangongoma, musamman mai girma Abdullahi Umar Ganduje da yake dan yankin mu ne. Kaga dole ne mu gaya mutane ba fashi aka ba wannan sanata kujera, wasu yanki murmura ne kawai suka
Ko dai abin da 'yan jam'iyyar hamayya suke faɗa cewar kun je Kaduna da Katsina da duka sauran jihohin kun aro mutane ne an zo yin wannan taron, ko dai ta tabbata kan?
A'a, wannan in an aro in ma ba aro ba, ni kaga da daddare naje ba zan iya ganewa ba. Amma wannan tsarin da alƙunutun nan da ake yi dan Muhammadu Rasulullah ko ya haƙuri kar ta shafe mu alƙunutun nan muna.
Amma kada al'ummar Kano ta Kudu su ce fa kai musu kutse a harkar lamarin yadda suke gudanar da harkar shugabancin su.
To muka zo Najeriya ma muka gode muka kawo Buhari, ballantana maganar Kano ta Kudu. Mu fa ba wani abin da muke buƙata a wajen ka illa a zo a tabbatar da shugabanci na gari.
Honorable Bashir Shata Kaba kenan, guda cikin mabiya tsarin jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da muka jiyo Shamsu ɗan Isa Dawaki na kira ga dukkanin masu ruwa da tsakinta a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da su zo a haɗa hannu gure guda alabashi laya ta yi kyan rufi a kakar zaɓen 2023.
Kira ga 'yan takarkarinmu da ku zo a haɗa kai a wannan tafiya ta mu ta NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, tunda Allah ya yi abin da yi kuma mu mun karɓa mun yarda da ƙaddara, kuma alhamdulillah wannan ƙaddarar mai kyau ce. Saboda haka Ali Yahuza gano ɗan malam jikan malam, muna kira a gare ka da ka taho da kai da magoya bayan ka a zo a haɗa kai a yi tafiyar nan domin a gudu tare a tsira tare. Sannan akwai Abba jagaban matasan Kwankwasiya, shi ma jajirtacce ne, muna kira a gare shi da shi da magoya bayansa a zo a haɗa kai a tafiya a tafi tare a tsira tare domin Kwankwasiya jinin jikinka ce. Sannan akwai Abdulmumin Tijjani mai biyo ya tsakuwa, shi ma dama ɗan halaliyar tafiyar Kwankwasiyan nan ne, da kai da magoya bayanka ya kamata ku zo a haɗe sawaye domin tafiyar nan a kai ta gaci. Sannan akwai 'yan takarkarinmu na majalisar jiha kamar irin su Mai Rago, kamar irin su Alaja Tamburawa. Wa'annan su ma 'yan takarkaru ne wa'anda suke da ɗimbin magoya baya, kuma mun san cewar duka wa'annan 'yan takarkarin namu ba su da matsala da sauran 'yan takarkaru, ba su da matsala da barista, ba su da matsala da Abba Makama. Saboda haka a cire jin haushin wani, Allah ya yi abin da a zo a haɗu a ciyar da tafiyar nan gaba, domin Kwankwasiya ita ce da za ta zo ta yi nasara a wannan matakin da muke ciki. Sannan kuma akwai wasu daga cikin shugabanci waɗanda suke ƙoƙarin sai sun lalata mana tafiyar nan. Kuna ta rarraba mana kan mutane, ya kamata ku zo ku haɗe sawayenku, a zo a haɗa kan al'umma a yi tafiyar nan. Idan kuma mutum ba zai iya ba ko kujerarsa ta gagare shi saboda wani ra'ayi nasa na daban, ya kamata ya ajiye. Akwai mutanen da suke da buƙatar su zo su haɗu mu zo mu yi tafiya, domin mu Kwankwasiya ita ce a gaban mu. Daga ƙarshe ina so in jinjina wa Allah Shehu Batan da Dawaki bisa irin ƙoƙari da yake da jajircewa wajen haɗa kan tafiyar nan. Ya fito da kuɗinsa yana ta kashewa al'umma. Allah Shehu Batan da Allah ya saka ma da alheri, Ubangiji Allah ya kawo babban rabo.
Shamsu ɗan Isa Dawaki kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sai dai kuma daga ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan na Audu Gidan Shanu ne ke cewa jam'iyyar APC babu ƙorafi duba da yadda ta yi gam da katar da wasu da ke hidimtawa al'ummar yankin.
A matsayinmu na 'yan ahalin jam'iyyar APC, dole mu gode wa Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi, maji daɗin hakimin Gezawa, sarkin yaƙin Murtala Sule Galadima Garo a ƙaramar hukumar Kumbotso. Babu ƙorafi, wannan bawan Allah bai da mukamin gwamnati, amma kullum burin sai ya taimaki 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano. Kwana-kwanan nan ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi a ƙaramar hukumar Kumbotso zai karɓi dandazon 'yan Kwankwasiya su dawo cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC. Duba da irin ɗawainiya da al'umma da yake yi, mutum ne mai tsari, mutum ne dattijo, malam dan malam jikan malam. Muna son mu tabbatarwa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi iya tabbatar muku 2023 a fito ai jam'iyyar APC da ƙasa har sama. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mutane ne 'yan halali, sun san mai taimakon su, kuma tun da ya kira a fito ai jam'iyyar nan ƙarfe 9 jam'iyyar APC za mu samu nasara ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ana ganin cewar kamata ya ku karkatar da hankalinku wajen ɗinke barka da ke faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso ta ɓangaren shugaban ƙaramar hukuma da kuma ɓangaren shi ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso a zauren majalisar ƙasa.
Yanzu in dai da irin su Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi a ƙaramar hukumar Kumbotso, to wani rikici ne ma na cikin gida wanda zai zo ya dame mu 2023 ƙarfe 9 ba mu ci zaɓe ba? Mutum ne wanda idan ka je gidansa iya da tsare-tsare, ɗan boko ne, ya san ka'idoji, mutum ne mai mu'amala. Idan ka je gidansa kullum sai ka ce wani gwamna ne, mu shine gwamnan mu a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mutum ne mai tsari, a cikin gidansa akwai DG na social media, akwai DG na taimakon al'umma. Ina son in tabbatar ma kowane ɓangare sai da ya mai DG a gidansa, kuma taimakon al'umma yake. Kwana-kwanan nan za a yi wani taro da ba a taɓa yi a ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Amma misali ɗan na Audu, kana ina wannan rikicin ya shafi tsohon kantomar ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ake jiyo shi yana barranta kansa da ita jam'iyyar taku ta APC na cewar ana nuna halin ko in kula matsayinsa na tsohon kantomar wannan ƙaramar hukuma?
Kai matsawar da irin su Honorable Bashir Yallaɓai, sarkin yaƙin Murtala Sule Galadima Garo a ƙaramar hukumar Kumbotso, kwanan nan zai karɓi dandalan 'yan Kwankwasiya da wani jigo jarumi a jam'iyyar NNPP zai karɓe shi, zai dawo cikin wannan jam'iyyar ta APC, kuma za mu samu nasara 2023.
Ɗan na Audu Gidan Shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma dai matashi Labaran Mai Aski Hayaƙi Fidda na Koko shigowa da ya ba wa Honorable Ali A. Adam Matawalle sakamakon yadda yake kula da 'yan jam'iyya.
Dole ne yau na yi wa mai girma shugaban ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara, wato Alhaji Ali A. Adam Matawalle, dole ne mu masa jinjina kuma mu gode masa domin ya cika gwarzo, jarumi mai kishin jam'iyya, masoyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, masoyin Nasiru Gawuna, masoyin shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, warkin bushiya mai hana kulli. Alhaji Ali Adam lallai mutumin kirki ne, domin kaga wannan taro da aka yi fa na 1 miliyan, wannan taro mata da maza, katutu yayi billboard, yayi banoni, komai an cika an batse, an karrama shi a wannan taro, ya karrama jam'iyyar APC. Yanzu tafiya ga yannan fa da ajin gida a Albasu, idan ka ga irin tururuwar jama'ar da ya ɗauka da motoci yadda aka yi wannan tafiya, abin zai baka mamaki. Sai ka ga abubuwan ma kamar ba mutane ba, saboda ɗimbin jama'ar da suke fitowa saboda kishin jam'iyyar APC, kuma ƙarƙashin ƙungiyar Gaskiyar Matakin Nasara, wato ta Alhaji Ali A. Adam Matawalle. Lalle wannan ƙungiya dole mu ba ta lambar yabo, mu mata jinjina.
Kana ina wa'annan ƙungiyoyi da Da suka halarci wannan taro ake ji suna rikicin cewar har yanzu abubuwan da ake bayarwa ba su kai ga zuwa hannunsu ba, da haka suna ɗaukar alwashin ganin cewar in dai za a kwatanta wani abu da ya shafi wannan a gaba, tunda ba a cika musu alƙawarin baya ba, ba za su kuma zuwa ba.
Duk irin wannan abin da ka gani shi yasa ake so a tantance tsaba da tsakuwa. Wato ita wannan ƙungiya ta gaskiya matakin nasara, wato Alhaji Ali A. Adam Matawalle da arzikinsa da dukiyarsa da ƙoƙarinsa da lafiyarsa yake yin wannan hidima akan wannan.
Amma kuma akwai buƙata a gaba ko?
Yo buƙata ai sai ka shuka, idan ka shuka tsiro ya fito ya zama amfani, anan ake amfani.
Shuka yake kenan?
Shuka muke yi.
Yana yi ne kenan dan karan kansa ba dan al'umma ba.
A'a, muna yin shuka don mu samu damar da za mu ci gaba da taimakon al'umma. Mutumin da yake iya taimakawa mutum 100 yanzu, idan ya samu wata dama a gwamnati zai iya taimakawa mutum 1000. Wannan shi nasarar da ake so kenan. Amma mu abin da ba ma so, mutum ya zama cinyedu, ya samu nasa bai yi taimako ba, an ba shi kujera bai yi taimako ba.
Labaran mai aski kenan hayaƙi da na kogo hadimi na musamman ga shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Abdullahi Abbas. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jam'iyyar ADP, amma gabanin nan bari mu ɗauki kalaman Mubarak Nuhu Ja'en da ke ƙalubalantar salon kamun ludayin guda cikin jagororin waccan jam'iyya.
A kan ɗan takara mai littafi, na yi mamakin yadda yaransa suka fito suka ci gaba da tallansa, bacin cewar an kalubalance su a waliyai da suka ji, bacin sun zo suna ɗaga sanduna sama, a gaban gwamna aka yi, a gaban halifa aka yi, a gaban wakilin shugaban ƙasa aka yi. To amma an kalubalance su a wannan lokacin, bai ce an yi ba, ba su kare kansu ba, amma sun ci gaba da tallansa. To ina son gaya masa cewar fa abin da nake shawarta ɗan takara mai littafi da cewar ya fito fa ya ba wa ƙadira haƙuri, ya nemi yafiyarsu. A matsayina ni ma na bakadire nake bashi wannan shawara.
Baka ganin riga kake ɗinka mara wuya, wani sai ce ina kake tura sakonka?
Sakona na tura shi ne inda nake so ya je, domin cewar ina so in gaya masa cewar wannan shawara ce fa nake bashi, domin mu mun zama shelters ne fa, za mu feshe duk kowane ƙwaro da yake a jihar Kano, za mu feshe shi, domin mu muna takama da adda.
Amma wani sai mamakin cewar in shi ba bakadire ba ne ba, me zai kai shi wannan waje naku?
Taro ne wanda yake ya haɗa na kowane ɗan takara, taro ne wanda yake na al'ummar musulmi, taro ne wanda yake na kishin jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya. To ina shawartarsa da cewar fa ya fito ya zo ya nemi yafiyar kadirawa, domin cewar ina jiya masa cewar fa lokaci yana nan zuwa fa, idan har matuƙar bai zo ya nemi yafiyar su ba, to wallahi tallahi ina gaya masa cewar fa ya kwane ya tashi cewar kowane bakadire wannan abin yana cikin zuciyarsa, kuma suna nan sun tukufa akan addu'o'i.
Sai dai kuma Mubarak Nuhu Ja'en na furta hakan ne a gabar da mabiya jam'iyyar ADP irin su Munzali Dogo ya kasai ke ajiye ayar tambaya ga wasu daga cikin ahalin siyasar karamar hukumar birni tare da mara baya ga takarar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Ina da tambaya, kifi na ganin ka mai koma, wai al'ummar unguwarka ta yaka sai da kake ta kira kana hakurkurtar da su, wai to ya ake ciki maganar ruwan nan da aka kulle na wajen shekara, sai ka samu dan majalisa ne zaka buɗe wannan ruwan ko a'a sai da yadda Allah idan Sha'aban Sharaɗa ya samu gwamnan Kano, in Allah ya yarda za a zo a buɗe ruwan nan, ko kuma hakurkurtarwa zaka ta yi ba za ka bi ka yi abin da al'umma za su gani da ido ba su taɓa da hannu. Yanzu tun da ka samu Tun da ka samu dama da kana kwamishinan ruwa, ka sa an kulle ruwan nan saboda wa'anda ba sa yin kawo.
Ina kake aika sakonka?
Ita kuma siyasa ra'ayi ce da wanda kake ƙauna da wanda yake kyautatawa al'umma. Mu mun ga mutane da yawa sun fito tun a baya bayan ka, ƙarshe ƙarshe da kannan ka duk gasu nan, da ƴaƴanka na cikin ka duk gasu nan, da kuma abokananka suna kyautatawa al'umma, amma kai ka fito ka dage lallai ka manta ne wai Allah ne yake ba da takara, kifi na ganin ka mai jakoma. Al'ummar ya kasai fa ba hakurkurtawa suke so ba, suna so kai musu abubuwa masu amfani wanda za su faɗa su alfahari da ɗan unguwarsu, kamar misali Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, abubuwan da yake wa Sharaɗa na ci gaba. Ka duba ga titin da yayi na hauren wanki zuwa kwanar kasuwa, kaga wannan abin a yaba mai ne, abin kuma a faɗe shi ne, kuma abin ya cancanta da mu zaɓe shi gwamnan Kano in Allah ya yarda a 2023, saboda abubuwan da yake wa
Idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce Sha'aban ɗin iya Sharaɗa yake wakilta ko kuma a ƙaramar hukumar birni yake wakilta?
Ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya yi abubuwan da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ba. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi yake ba da mota a je makaranta, shi yake ba da mota a je aiki, shi yake ba da mota a je kasuwa. Sha'aban Sharaɗa shi yake ba da mashin a je makaranta, a je kasuwa. Sha'aban Sharaɗa shi yake tambaya ka sakandare kai zaka ƙara karatu? A'a, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi yake tambaya ka diploma.
Kai aiki kake so zai ma iya daidai gwargwado. Allah ne ke biya.
Wai dama waɗancan abubuwa, bayar da mota, bayar da babur, shine abin da kuka tura shi majalisa ya muku.
Ka duba ga Shamsu Suleiman Wali, in ka je Tarauni, abubuwan da yake da aikin kwata da ya ɗauko a unguwar Giji zai yi wa al'ummar Tarauni. Al'ummar Tarauni ja'yan cewa suka cewa Shamsu Suleiman Wali kakka ebo ma'aikata su wo mana kayan aiki. Shamsu Suleiman Wali, wannan aikin dama yana damun mu na kwatan nan.
Munzali Dogo ya kasai kenan daga jam'iyyar ADP. Kuma gabanin mai sallama, ƙungiyar Tangalu mazauna Kano na gayyatar wani taro da za su gudanar a kusa da filin wasa na Kano Pillars da misalin ƙarfe 2 na rana. Manyan baƙi dai sun haɗar da ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sanatan Kano ta Kudu Honorable Kabiru Ibrahim Gaya da kuma sanatan Kano ta Arewa Honorable Barau Jibrin, sai kuma ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga hannun shugaban ƙungiyar Tangalu mazauna Kano, wato Muhammad Dan Baba Adamu. Kazalika gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna miƙa saƙon ta'aziyya ga shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano, wato Honorable Labaran Abdul Madari, bisa rasuwar mahaifiyarsa a Alhamis ɗin da ta gabata, da fatan Allah ya ji kanta ya mata rahama. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.